Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na huɗu. Ku yi haƙuri, mun samu ‘yar tangarɗa a wajen shirya rubutun, an yi tsallaken shafi, don haka za mu ɗan dawo baya kaɗan. Amma iya ɓangaren Bilkisu za mu maimaita, domin shi ne muke buƙatar sanin me ya faru a baya. Ɓangaren Jawad ci gaba ne kawai. A kullum duniya canjawa bawa ajin karatu take, yau ɗinka ce kawai za ta tabbatar maka da hakan, musamman idan ka ga ta bambanta da ƙaddarar jiyanka. Rayuwa mataki biyu ce, kowace ka zaɓa ma kanka za ka isa zuwa makomarka. Saɓani shine kawai dacen wajen bambance nagartacciya ko gurɓatacciya. A yau dai gani a matsayin marainiya, wadda babu ɗumin duka mahaifana guda biyu, sannan babu bangon jingina daga tsatson zumunci ko guda ɗaya. Rayuwata ta ci gaba da tafiya a hannun mutanen kirki ahalin Firdausi. Sun zame min uwa da uba bayan ƙasa ta rufe idanun nawa. Yanzu su ne cina, su ne shana da dukkan buƙatun rayuwa da aljihunsu zai iya ɗauka. Zuciya tana kewar iyayena, amma jarumtata ta ɓoye hakan a koda yaushe. Haƙuri kuma ya zame min sandar jagora yayin tafiya, ba tare da na lalaba hanya ba saboda makantar zuci. Tabbas rayuwar gidanmu ta canza min ta kowane ɓangare. Dan a lokacin da iyayena na raye akan ji shakka yi min wani abin. Amma yanzu kamar wasu kam kirkiri suke nuna kyamata ko hantara ta ma kai tsaye. Idanun Mama Firdausi ne kawai kan hana wasu ci zarafina ko da hararata ne. Amma da zarar babu ita a tsakar gidan, to kare ma ya fi ni daraja. Matsala ta farko da na fara cin karo da ita a gidan mai ƙona zuciya da barin tabun da ba a mantawa shine zuwan mai gidan Alhaji Lado Naira. Ko da iyayena suka rasu, bana tunanin Alhaji Lado ya zo gidan gaisuwa sam. Amma rana tsaka sai gashi dingis dingis ya zo kora min bayanin na kwashe kayana dan ɗakin mu zai zuba 'yan haya. Cikin ƙarfin hali da dogaro da kuɗin hayan mu na shekarar ba su farabi ba, na shiga kora masa bayani akan ai da sauran lokacin tashin mu. Alhaji Lado ya banka min harara tare da watsa min yatsun hannunsa biyar cif alamar zagi. Kin ci uwaki. Ku ji min lalatacciyar yarinya. Yo ko yau ka biya tunda wanda ya biyan ya tabbata zawa, ai kuɗin ku sun yi expire kuma. To dan tseren uwarki ma gidan tsohon ki konawa. Da za ki zauna jamin sharaɗi. Maza tashi kiwo waje da komai, tafi nake da mai fenti. Ki zauna wannan bace har kuɗin su ƙare. Dan ita ma za ki fara biyan kuɗin haya ne tunda yanzu ƙofar ɗakin wasu ne. Ka sake ne ina kallon su tamkar wata wawiya ko sokuwa. Wasu daga jama'a gidan ko dariya suke ta tantsirewa. Kalilan ne ba su ji daɗin lamarin ba. Amma babu wanda ya ce wa Alhaji Lado bai yi daidai ba. Dan suna jin tsoron ya shuka musu shika-shikan rashin arzikinsa su ma. Kaɗan ma daga aikin sa ya ce kai ma ka tashi ka bashi ɗakinsa. Baka da yanda za ka yi da shi kuma dole ka tashi. In ba haka bai sa yaransa su bi tsakiyar rana ko duhun dare su naɗa maka na jaki. Tsawon da ya daka min ji ta saka ni zabura na miƙe tsaye. Ya nuna min ƙofar ɗakin mai na haɗe fuska tamkar kashin ƙato na farar safiya. Jikina na bari na nufi ɗakin, don fuskar Alhaji Lado ta fi baƙin kashin shanu barazana idan ya murtuke ta. Ina shiga ita ma Firdausu na shigowa, ita ce ta taimaka min wajen haɗe kayan muka kulle ina sharar ƙwalla. Sauƙi na ɗaya ma kayan ba wani uban yawa ne da su ba. Marasa amfanin ciki kuma sun fi masu amfanin yawa. Bayan mun gama haɗe su taimaka min muka Firdausu zuwa bacin nan da muke kwana, wanda kayan suka mamaye kusan rabinta, don dama ba wani girman a zo a gani gare ta ba. Alhaji Lado bai bi ta kaina ba, sai ma yaransa da yasa suka shiga fara fenti ɗakin da fenti mai kyau da ya ba kowa mamaki. Don duk ɗakunan gidan da farar ƙasa aka shafe su maimakon fenti. Da daddare muna cin abinci a ɗakin Firdausi, inna suke bani haƙurin abin da ya faru da rana. Dan ɗazun bata da sukunin nuna tausayi na su ma ta shafe su. Shi yasa suka yi gum daga ita har baba. Murmushi ne mai ciwo ina faɗin, babu komai inna. Allah da ya bashi ma bai manta da mu ba ai. Haka ne Bilkisu, inna ta faɗa tana murmushi. Ta dafa kafaɗa ta tana ƙara nuna muhimmancin haƙuri da amfaninsa. Na ji daɗin bayaninta don na ƙara samun ƙwarin gwiwa ɗaura ɗamarar zama jaruma a kan kaina. Faruwa kan da kwanaki 2 kacal waɗanda za su zauna a ɗakin suka tare. Abin da ya tada hankalin dukkan jama'ar da ke gidan shine wanda zai tare a ɗakin da muka zauna. Kusan 12 rana sai ga ƙattai suna shigowa da kaya cikin gidan. Waɗanda kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci addu'a kawai rayuwarsu take buƙata. Su ne suka saka komai a ɗakin suka gyara shi tsaf. Duk da ba mu shiga ba mun san dole ne ya haɗu. Dan kayan da aka yi ta shiga da su babu mai kwatankwacin sa a cikin gidanmu. Mun daɗe ba mu da wutan NEPA a gidanmu, amma sai gashi an zo a ranar an gyara. Washe gari kuma sai ga masu gyaran famfo tun da farar safiya. Irinmu da ba mu san wa zai tare a ɗakin ba, mamaki ya matuƙar kama mu. Burinmu mu ga wane ne zai zauna a ɗakin kawai. Da yamma gaba da magariba mun dawo daga Islamiyya, muka ci karo da bakon lamarin da sam a da babu kwatankwacin sa a gidanmu. Kana kusanto gidan kunnen ka zai fara jiyo maka sautin kiɗa da ake tashi da ƙarar janareto. Kallon juna muka ni da Firdausi, dan mun san dai babu wani shagali da ake yi a gidan, kuma ana yi ba a taɓa kalar wannan ba. Ba dai mu ce komai ba muka shigo da sallama a bakunan mu. Fitar tsakar gidan yake tamkar babu wani mahaluki mai numfashi. Gidanmu da idan ka shigo da yamma zaka ɗauka biki muke, sai gashi tsit. Idanun mu suka sauka akan matasan samari da adadin su zai kai 13. A can jikin ɗakin mu da muka tashi, wanda bacin da muke kwana ni da Firdausi take kallon sa. Mutum ɗaya ne zaune a kujera kawai na zuƙar sigari, sauran kuma duk suna saman tabarma da aka shimfiɗa. Wasu karta suke, wasu kuwa zaune suke suna kallon masu karta. Sai dai da ke matsa mana zaune saman kujerar kafa tamkar wani sarki. Kallon juna muka ni da Firdausi, yayin da su ma matasan samarin suka zo mana ido su duka. Gyaran muryar da na kan kujerar yayi ne suka riƙa samarin saurin nutsuwa, kowa ya sunkuyar da kai. Bai ce uffun ba shi kam, sai zuba mana idanu da yana ƙare mana kallo daga sama har ƙasa. Firdausi ce ta yi ƙarfin halin kama hannuna muka ci gaba da takawa dogon tsakar gidan, muna dosa inda samarin suke. Dan ɗakin su Firdausi shine jikin namu dama can, sannan bacin ma tsakanin ƙofar su Firdausi da ɗakin mu na da.
Hakan yasa samarin suke zaune ƙofar bacin mu daga ban ɗakin iyayen Firdausi. Duk da mun ga yanayin da suke ba na mutanen kirki ba, ga kuma kiɗan da ke tashi da ba mu da tabbacin za su je mu, hakan bai hana mu gaishe su ba. A mamakin mu sai muka ji suna amsawa kuwa, wanda ke kan kujerar ne kawai bai amsa ba, kuma har yanzu idanunsa na kanmu. Wanda ke zaune saman ƙofar su Firdausi ne ya matsa mana, fahimtar dai kamar nan za mu shiga. Cikin sassarfa muka faɗa ɗakin ku da hanzarin mu ko sallama babu. Maman Firdausi da ke zaune ta miƙe zumbur tana nufo mu, hannun mu ta kama zuwa tabarma, jikinta har rawa yake. Mamaki ya sake kama mu. Mun buɗe baki za mu yi magana, ta yi azama yi mana nuni da mu yi shiru. Shirun kuwa muka yi muna ci gaba da binta da kallo. Haka muka yi kwanan yau babu wani sukuni ga jama'a gida. Ko ya makure a ɗakin sa yana tsoron fitowa. Mu kan yau a ɗaki ɗaya muka kwana da iyayen Firdausi. Baba ya hana mu zuwa bacin mu. Mafarin matsala. Bakon da ya tare a ɗakin da na taso tun ƙuruciya na gani a cikin matsayin namu. Ɗan Alhaji Lado Naira mai suna Jazuli Jazuga ne ya tare. Jazuli ko na ce Jazuga ɗa ne na huɗu ga Alhaji Lado. Shine namiji da aka fara haifa masa a gidansa. Yana matuƙar ƙaunar yaron tun yana ƙaramin sa, hakan ne yasa ya tashi a sangarce. Sam Jazuga baya ji tun bai girma ba. Tun yana secondary school ya haɗa da bassa. Yana da yara masu taki masa baya da haɗarin sai yasa ake matuƙar tsoron sa. Duk inda kuke tunanin takaddaranci irin da Jazuli, abin ya wuce gaban nan. Bayan ya kammala secondary ɗin ne kuma baban nasa ya ƙara mishi ɗincin nasa armashi ta hanyar fidda shi karatu can kudancin ƙasar. A cewarsa zai fi samun ilimi a can. Kar ku yi tunanin ilimi Jazuli ya nema ko da ya je can ɗin. Sam ya manta karatu ne ya kai shi. Ya shiga cikin manyan marasa jin magana yayi kane kane yana ɗaukar nasa karatun a can. Tsawon shekara 5 iya abin da ya ƙaro ilimi a kansa kenan. Idansa ya matuƙar sake bushewa, ya zama jan wuya na sosai. Abin da ya maido Jazuga gida kuwa kashe uga kwata-kwata na ƙungiyar su da yi ne. Hakan ne saka shi guduwa ya dawo gida, dan ya san dai idan ya zo nan ya tsira. Duk da hankalin Alhaji Lado ya tashi akan halin da ɗansa ya ƙara ƙwarewa a kai, hakan bai sa ya daina masa gata ba. Sai ma ya ninka a cewa sa ai hakan ne zai sa ya shiryu. Barin kuɗi da Alhaji Lado ke ma Jazuli ne ya ba shi damar jan ra'ayin yara ta kadarai irinsa. Wasu ma abin nasu ƙarami ne, amma sai ya horar da su matsayin sojojinsa. Ya haɗa ƙungiya mai matuƙar haɗari da barazana. Akwai dalilin da ya sa Jazuga ya dawo gidan hayan na mahaifin nasa. Duk da gidansu ko ya ci uban wannan sau fiye da 10. Ga kayan alata da morewar rayuwa a cikinsa. Amma saboda son samun cika burinsa shine ya ce wa mahaifinsa nan yake son zama. Ba ɓata lokaci kuma Alhaji Lado ya zo tare Bilkisu daga ɗakinta. Aka gyara wa Jazuga. Maimakon tashi da hayaniyar yara a gidanmu a kowace safiya, sai yau muka tashi da hayakin sigari a gidanmu. Gashi rashin samun isasshen bacci ya saka mafi yawancin mu muka rasa sallah asubahi. Haka ne ya kawo gosulo din shiga ban ɗaki. A ɗarar kowa ke komai saboda dokar rashin yawan motsi da yaran Jazuga suka kafa mana. A cewa sai yana baccin tsafi, duk wanda ya ƙoƙarin motsin da ya tashe sa to lalle sai ya ji a jikinsa. Kuma komai tsufarsa ba za su ɗaga masa kafa ba. Hakan ne ya sa mafi yawan mazan gidanmu ficewa daga gidan da wuri ba tare da ko wanka sun yi ba. Wasu kuma suka ɗauki kayan wanka zuwa gidan wanka. Mu kan dama Maman Firdaus ta mana dabara. Wani tsohon bokitin karfanta da hannun ya balle tuni, ta koma saka kayan tarkace a ciki ta ɗauko mana. A ciki muka yi alwalan mu, bayan mun kammala muka fita muka zubta ruwa. Haka ma da za mu yi wanka, sai ta yi dabara saka labule a jikin murfin ƙofa da bango. Ta ce mi a cikin katon bahonta. Muna kammalawa shirin makaranta na yi, babu zancen zaman karin kumallo. Baba ya bani ₦100 akan idan na je makaranta sai na karya, dan ita Firdaus ta gama sakandare tuni. Godiya ne masa na amsa na fito cikin fargaba waɗannan shedanu da suka wargaza mana farin cikin gida a cikin kwana ɗaya kacal. Sosai gaba na ya faɗi, don kuwa ina fitowa da Jazuga na fara tozali. Yana gaban famfo tsaye daga shi sai gajeren wando, hannunsa riƙe da brush alamar baki zai wanke. Sai yaronsa ɗaya a gefensa riƙe da kofin ruwa. Ne kasa da kaina yayin da nake ji har lokacin shi nasa idanun na yau a jikina. Tamkar munafuka na ɗarsu na kaɗan ina faɗin ina kwana. Ban jira amsa wasu ba ne ƙoƙarin wuce su. Ke zo nan. Na ji an faɗa cikin wata sautin murya mai ban tsoro. Sosai ƙirji na shiga sama da ƙasa. Na rintsa idanuwa na ina karanto hasbunallahu wa ni'mal wakil. Gidan ubanki kurma ce? Aka kuma faɗa cikin sautin da ya fi na farko razanarwa. Juyawa ne gare su, na zo gaban su na tsaya kaina a duke, dan ba zan iya kallon sa haka babu riga ba. Duk da kasancewa gidan mu gidan haya ne, ba mu saba ganin haka ga mazan gidan ba. Share ne ya tsawon lokaci na cigaba da brush ɗinsa, yayin da idan suke kaina ko kiftawa baya yi. Sai da ya gama tsafi raba ta gefe na ya wuce na faɗin biyo ni. Ba ƙaramin firgici na tsinci kaina a ciki ba, dan mara ta wani irin ƙugi ta kafin ta ɗaure ta mutum kar za ta fashe. A cikin zuciyata kuwa ina tunanin Nabisa ne masa me. To ban gama samu amsa da ta dace da tambaya ta ba na ji an fusgi hannuna. Duk iya ƙoƙarin turjewa ta da magiyar roƙon sai sakin da nake yi bai saurare ni ba. Sai da ya kai ni har cikin ɗakin nasa, sannan ya wurgar da ni saman lallausan kafet ɗin da aka shimfiɗa yana huci. Ke kin san ni kuwa? Kin san wane ne ni? Da za ki dinga saka na maimaita miki magana? Jikina na rawa na ja da baya da jin duwawu ina girgiza masa kai. Ga hawaye na gudu a fuskata tamkar famfo. Ya kuma zaro min manyan idanunsa jajaye. Cikin nuna da ɗan yatsa tamkar zai tsokane idanuna yake faɗin. Kar ki bari na tsane ki a gidan nan, idan ba haka ba wallahi sai na fatattaka rayuwarki. Tashi maza ki gyara min ɗakin nan. Cikin rawar jiki na amsa masa da to, na ajiye jakan makaranta ta na fara gyaran ɗakin. Duk abin da nake na tsaye a kaina tamkar wani dogari, ni ko sai hawaye nake zubarwa ba tare da samun damar gogewa ba. Cikin mintuna kalilan na kammala gyaran ɗakin, dama ba wanda ta yi ba. Ba tare na kalle sa ba nake ƙoƙarin magana, duk da na san shi ne yake kallo. Na gama. Saura shara, ya faɗa yana juyawa ya fita. Tsintsiya na ɗauka ne shara ina ci gaba da kuka, ina gama wani fitar daga ɗakin. Allah ya so ni ya shiga wanka, Yaransa kuwa wasu sun fita, sai mutum uku kawai. Da gudu na fice daga gidan, duk da na ga mafi yawancin matan gidanmu na laɓe ta jikin labule suna kallo na, wasu kuma ta wundan ɗakin su. A yau kam in har na ce na fahimci wani karatu a makaranta, to na yi ƙarya. Abin da ya faru tsakanina da bakon gidanmu ya tsaya min a rai, babu abin da nake sai fargaba komawa gidan ma. Malamin mu na geography har bugu na yi akan yana darasi ina duniyar tunani. Daidai da yunwa ciki na ban tuna da ita ba har aka tashi. Haka na nufo gida cike da tsoro don ban da inda nake da shi da ya wuce gidan. Kuma dama can ban saba da yawo ba. Da an tashi daga makaranta gida nake nufa. Shi yasa yanzu ma na ji can kawai nake da buƙatar zuwa, duk da kuwa tsoro da ke cike fal raina. Shigowa ta sauran gidan ya dan saka min nutsuwa kaɗan, dan yau babu mahaukacin kiɗan nan. Sai da na yi addu'a kafin na shiga da sanɗatan kawai da ta zo yin sata. Wata sanya ajiyar zuciya na kuma saukewa ganin ƙofarsa a rufe. Sai wasu tsirarin matan gidanmu da ke ‘yan aika a tsakar gidan. Abin da ya bani mamaki yadda duk suka zuba min ido kamar wata baƙuwarsu. Ni dai sannan musu na wuce ɗakin inda Fido suka yi tsaye. Sannan Fido da inda suke zaune suka yi min. Na amsa ina kirkiro ‘yar fara'a akan fuskata, tare da bin tarin kayan da aka jibge a gefe guda da kallo. Kafin na tambaya, Firdausu ta fara min bayani. Bilkisu, kayan mu ne baba ya ce mu kwaso daga baca mu maido nan. Dan babu dacewa zaman mu a can din saboda canjin da gidan ya samu. Murmushi ne sosai wanda ya bayyana farin ciki na yanzu kam. Na zauna kusa da Firdausu ina faɗin, amma inda idan mun dawo nan baba fa? Karki da kin ji Bilkisu, babanku zai ci gaba da kwana a bace shi. Kwanan ku a can babbar barazana ce a gare mu da mutuncin ku. Waɗannan yaran sam zukatansu ba san yaran tsoron Allah ba. Abin da suke so kawai suke ji da gani a gaba ɗaya duniyar su. Haka ne inna, babu abin da zan ce da ku ni dai a wannan duniyar, sai Allah ya yalwata rayuwarku da dukkan farin ciki har cikin aljanna. Kun haska fitila a rayuwa ta lokacin da tsatsanta suka kashe, domin hana kansu ganin hanyar da za su riske ni. Ku ɗin wasu zinariyar zuciya ce mai haske fiye da ta diamond. Katse ni inna dai saboda kukan da ya sarƙi harshe na, ta jawo ni jikinta tana bubbuga bayana alamar lallashi. Ya isa haka Bilkisu, ki maɗiyan mu ce tamkar Firdausi, ki daina kallon ma waɗanda suka yi miki alfarma. Muna yin abin da ya dace mini, kin ji? Kaina na jinjina mata ina share hawaye. Kusan tsawon mintuna 3 tana lallashi na, kafin na miƙe na cire uniform ɗin jikina, na je na ɗan watsa ruwa. Bayan na dawo ne na iske Firdausi ta ajiye mana abinci. Muna cin abinci inda tana zaune gefe tana kullun kayan sana'arta. Firdausi ta haɗiye abincin bakinta tana faɗin, Bilki, akwai fa matsala. Tsayawa ne daga ƙoƙarin kai abincin bakina ina kallon ta tsorace. Inna ta rarrafe Firdausi tana faɗin, ke Firdausi, ba na son ƙirƙire-ƙirƙire fa. Ya zaki ɓata mata zuciya? Wannan ai shirme ne. Yi haƙuri inna, Firdausi ta faɗa a sanyaye. Kallon inna ne nima a raunane, inna dan Allah karki hana ta sanan min. Da in ji a wani waje ai gara na ji daga gare ku. Dama tun da na shigo na ga matan gidanmu na min wani kallon ƙurilla da ya tsorata ni. Murmushin takaici inda tai tana girgiza kanta. Su ma son zuciya ne ke ɗawainiya da su, dan abin da ya shafi kowa ne a gidan ai. Dan Allah inna, me ya faru? Kar ki tada hankalin ki Bilkisu. Bakon gidanmu ne tara taro ɗazu bayan fita ke makaranta. Ya kafa sharuɗa ne a gidan, wai baya son hayaniya. Sannan kafin ya tashi daga bacci a share tsakar gidan a wanke tare da bayi. Lokacin da zai fito kuma kai ya ga kowa sai. Ta yi shiru cikin haɗe wani takaici da ya zame mata ƙululu a maƙoshi. Cikin ƙaguwa da tsorata na ce, inna sai me? Shiru ta yi ta kasa bani amsa, sai Firdaus da ke sharar hawaye ta ce, wai sai mu 'yan matan gidan kawai. Ke ce za ki ringa yi masa gyaran ɗaki, ni kuma kai masa ruwan wanka. Sai Asma'u ma kowa da aikinta. Kin san me bani takaici Bilkisu? Kaina na girgiza mata saboda hawayen da suka fara gudu a kumatuna. Ta goge nata ita ma tana ci gaba da faɗin. Bayan wannan sharaɗin har da barazana ga duk wanda ya ce zai bar gidan nan ko zai sanar da hukuma. Wai amma duk da wannan ruɗanin sai su zai suke murna, har ma suna ƙoƙarin yin kwarkwasa a gabansa. Kasa cewa komai ne sai tsami hannuna da ni daga cikin abincin da muke ci na koma gefe. Haka ma inda da Firdausu kowa ya shiru yana cuɗawa da kwancewa abin da yake ji a ransa. Kamar yadda Jazuga ya kafa dokoki a gidanmu haka kowa ke bi. Ba komai ne ya sa hakan ba sai tsoro, dan ba gidanmu ne kawai ke tsoron Jazuga ba. Gaba ɗaya layin ma tsorace suke da shi da yaransa, babu wani mai sukuni. Dan yaran Jazuga sun addabi kowa a unguwar. Gashi ta ƙara jan yara matasa yake yi masu rauni cikin tawagarsa. Abin da zai baka mamaki, police kan tsoron shigowa unguwarmu suke yi. Balle ma mai tunanin za su iya kama shi ko kwatan mana yanci daga mulkin mallakarsa. Tun ina damuwa da bautar gyaran ɗakinsa har abin ya zame min jiki. Ka'ida kullum sai na gyara su uku, safe, rana, yamma. Abin da kawai ke damun rayuwata da shi shine kallo. Duk motsi na a gidan idansa na kaina in har yana gida. Duk da kuwa akwai yaushe cikin hijabi muke ni da Firdausu in har za mu fito tsakar gida. A cikin 'yan matan gidanmu kuwa wasu sai dai addu'a, don ko sosai ake zargin Jazuga yana lalata da su yana ba su kuɗi. Hakan ne ke ƙara da hankalin iyayenmu. Muna cikin wannan halin ne kuma sai ga ɗan uwan su Firdausu wanda yake matsayin zaɓin iyayenta ya zo daga cikin asalin garin su Firdausu. Canjin da ya tara a gidanmu ne ta yi masa da hankali, don haka ya roƙi baba akan kawai a saka masa ranar aure. Na taya Firdausu murna sannan na taya kaina kuka, don ko ba kuma ita Allah ya tsame ta. Ni ko da ko saurayi ban taɓa yi ba fa. Kun san samarin masu son 'yan mata masu ƙyale-ƙyale, ni ko bana cikin jerin masu shi. Wadda sutura sakawa bata wadace ta ba ina ta ga kayan ƙyale-ƙyalen burge saurayi. Sauran Firdausu bai bar garin ba sai da aka tsaye da maganar aurensa da Firdausu wata 2 kacal. Rayuwa a gidanmu ta ci gaba da tafiya a kuntace, komai ya fi mana daɗi saboda Jazuga. Abu mafi ɗaga min hankali shine saka idansa a kaina fiye da kowa a gida. Wani salon iskanci ma da ya bullo da shi shine da na je gyara masa ɗaki shi ma zai shigo ya zauna yana kallo na kamar wata TV. Na rasa me yake kallo tare da ni. Ni dai san ba a saka ni a jerin kyawawa ba, don ko baƙa ce ni.
Bani da dogon hanci, bani da kayan ƙawa na ado da za su fidda kyawuna ga kowa. Shi yasa lamarinsa ke bani mamaki da al'ajabi. Babban abin da riƙe shine addu'a, don ita ce babban makami a gare ni. Yau ma kamar kullum na tashi da wuri saboda zan je makaranta. Dukkan abin da ya dace mini da Firdausu mun yi sa. Hatta da aikinta da Jazuga ya bata nakan taya ta, saboda ni na wasu ya tashi daga baccinsa na kaddara da ko sallah asubahi bana tunanin yana yi. Shirin makaranta ne, na dawo ƙofar ɗakin mu na zauna tamkar yadda sauran 'yan matan gidan suka fito. Wasu sun ci kwalliyar sai ka ce wasu matansa. Sai bin mu da kallon banza suke yi, don a ganin su ba mu kai matsayin haɗa kafaɗa da su ba. Sukan bani dariya da mamaki, don inda zan samu na nema wallahi ni na ma aikin ma duka ya haɗa ya ba su. Ban fi mintuna 10 da zama ba sai gashi ya fito, kamar yadda ya saba daga shi sai gajeren wando. Kallo ɗaya ne masa na dukar da kaina. Shi ko ina jin yadda idanunsa ke yawo a jikina kamar kullum. Hasbunallahu wa ni'mal wakil na shiga ambatuwa a ƙasar labbana. Kamar da na fahimta, a duk sanda nake karanta ta ko kallo na yake sai ya kauda idansa. Sai na ga yanzu ma ya zo gaba na ya gitta. Ina jin yadda Sa'ina ke masa gaisuwa cike da kwarkwasa da salo. Tausayinsa ya kama ni don kuwa na fi ɗaukarsa a jerin masu ƙarancin tunani. Da wannan takaici na miƙe na nufi ɗakinsa, kamar yadda na saba a gaggauce na shiga gyarawa. Duk da na san ba zai shigo ba sai ya yi wanka, kafin lokacin kuma insha Allah na gama na fice abina zuwa makaranta. Abin da na gani a ɗakin yau ma ya tayar min da hankali, don haka na fice jikina na rawa ko shara ban yi ba, saboda tsantsar tsoro da firgicin da ke tsanantuwa a gare ni game da tsagerancin Jazuga. Ranar ma dai ko makaranta da ka gani ka san babu nutsuwa a tare da ni. Haka dai aka tashi na nufo gida, ashe na babbaya da ƙura a ƙarshen shara da ban yi wa Jazuga ba. Jawad. Izinin shigowa aka bashi, ya tura ƙofar ya shigo. Cikin risinawa irin ta girmamawa yake faɗin, "Sa, ‘'yan jaridan ne suka sake dawowa." Shiru Sa Ahmad Zarewa yana kallon sa na tsawon sakwanni, kafin ya sauke numfashi da masa alamar ya je. Bayan fita sai mai da kallonsa ga Jawad da ke kallonsa ba tare da ya fahimci komai ba. Jiya rayuwa na bani mamaki. Ban san me yasa duk lokacin da kes irin wannan ya zo ba, hankalin duniya ya fi tashi a kansa. Shi yasa talakawa har abada ba za su daina kalubalantar manyan ƙasa ba komai gaskiyarsu. Murmushi Jawad ya yi irin na takeici, ya dan limshe ido yana faɗin, "Kuskuren daga mu yake sa. Jiya me yasa ka ce haka?" Murmushi ya sake yi mai ciwo. "Abin a bayyane yake, mu ma mun sani sa. Mu bar wannan magana kawai, ba ta da muhimmanci a yanzu." Kai Sa Ahmad ya jinjina kawai na cije baki. Sai dai a can ƙasar ransa maganar Jawad ta mugun sukarsa. Ba kuma yasa hakan ba sai sanin tsantsar gaskiyar Jawad. Amma wasu dalilai ba za su bar su ɗaguwa ba, har sai kururuwar da duniya za ta ji da gaskata su cikin jerin jami'an tsaro masu gaskiya da san shimfiɗa ta. Ya sauke numfashi mai zafi yana mai da hankalinsa ga Jawad. "Je, waɗannan 'yan jarida tun safe suke jera mana kira domin san jin me ake ciki. Ina ga ya kamata ka je gare su." "Okay sir," Jawad ya faɗa yana miƙewa. Gaba ɗaya fuskarsa ta canza launi, san babu ɗigon fara'a ko sauƙi a cikinta. Sai tsumammen fushi mai gauraye da takaici irin mai zafafa zuciya. Har ya fice Sa Ahmad na bin sa da kallo, yana ƙaunar yaron saboda nagartarsa. Duk da mahaifinsa yi suna irin na zama wani, shi san baya alfahari da hakan, koyaushe tunaninsa akan talaka yake. Da a ce da Jawad ke da zinariyar zuciya haka sauran jami'an tsaro suke, da tuni ƙasar ta canza daga yadda take yanzu. Ko da Jawad ya fito sai ya samu Kasim tare da 'yan jarida. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna. Jawad ya cinye nasa yana sakin wani lallausan murmushi da ya sauke zuciyar Kasim. Ofis ya wuce wasu ransa na susa akan shirman Kasim. Bai san me yasa sam jininsu bai haɗu ba. Cikin kujera ya shige na mai limshe idanu da faɗawa duniyar dogon tunani. Damuwa ta masa ɗaurin goro saboda sabgogin aiki ga matsalar gida na halayyar matarsa da ta ki zama irin kowace mace. Waje zafi, gidansa kunci, babu uwa ko uba da za su fuskanci matsalarsa kai tsaye, balle su taimake sa koda da shawara ne. Ina zai ga mahaifiyarsa? Shin tana raye ne ko shi ɗin maraya ne gaba ɗayansa? Wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro daga kumatunsa. Bai damu da ya share su ba, haka ya bar suna kwarara. Haka yake dama, a duk lokacin da ya tuno da iyayensa yakan yi kukansa ya koshi. Ya rabu kai gafara ga iyayenmu baki ɗaya. Sai da ya sha kukansa ya more sannan ya share hawayensa. Nutsuwa ya ta musamman domin yin nazari akan wani kes ɗin da aka damƙa a hannunsa. Dole idan yana son aikinsa ya tafi daidai, sai ya nemo abokansa aminansa su dawo kusa da shi. Kuma insha Allah zai yi komai da kula, yanda ba zai ƙara bada wata ƙofa da za a farar ƙasa ba ko da na awoyi ne. Bai ɓata lokaci ba a take ya rubuta takardar neman izini tare da shawarar da ya alƙawarin badawa kamar yadda suka yi da Sa Ahmad. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Da fatan za ku yi mu afuwa ɗan tangarɗa tsallake da aka yi, kuma da fatan ɗan dawar da muka yi muka ɗora bai sa wani abu ya kubce muku ba. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na biyar. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba like da comment da ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.